Da sake kasancewa da Martaba FM ta cikin shirinku na ku karkaɗe kunnuwanku. Idan ba ku manta ba, muna karanta muku littafin nan mai suna Ummi, wanda Uzairu Sha'ibu ya rubuta. A baya mun tsaya inda
Sai na kalli Ummi na ce, baiwar Allah, me ya kawo ki gurina? Domin ni ban san ki ba. Sai na sa kai na fice daga gidan raina a ɓace.
Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Kar ku manta shirin na zuwa muku ne kan YouTube na Martaba FM da kuma adireshinmu na intanet martaba.com, sai kuma a shafinmu na Facebook Martaba FM da Instagram, Twitter, Telegram har ma da TikTok. Suna na Firdausi Idris wanda zan gabatar da shirin.
Sai ta biyo bayana da sauri ta riƙe hannuna ta ce, don Allah ka tsaya ka saurare ni. Ko da na juyo sai na ɗauke ta da mari, na ce muddin biki gaggawar barin gidan nan ba, to wallahi ranki sai yayi mugun ɓaci. Sai ƙanwata Humaira ta buɗe baki za ta yi magana, sai na dakatar da ita na ce ba na buƙatar jin komai daga bakinta. Sannan na tafiya ta, ba ni na dawo gida ba sai cikin dare misalin ƙarfe 9:30. A tunanina Ummi ta tafi gida, ashe tana nan tana jiran dawowata. Zan shiga gida kenan sai na ji an kira sunana. Nan take na waiga a tsorace, abin mamaki Ummi ce na gani ta fito daga wani kangon gida da ke kusa da gidanmu. Sai na ce, subhanallahi, Ummi, me kuma kike yi a nan? Har yanzu biki tafi gida ba? Yanzu ba kya tunanin wani abu zai iya cutar da rayuwarki? Kuma gashi na ga alamun sanyi kike ji. Sai ta ɗago kanta fuskar ta cike da mamaki ta ce, ashe kai ma baka son abin da zai cutar da rayuwata? To bari ka ji, sanyi ko zafi ba zai hana ni kasancewa a cikin irin wannan yanayi ba, domin yanzu a shirye nake wajen fadawa kowace irin wahala tunda iyayena suka shiga tsakanina da kai. Sai na ce, Ummi, kar da ki ce iyayenki ba su san da wannan zuwan naki ba. Sai ta ce, tabbas iyayena ba su san lokacin da na baro gida ba, kuma ba na tunanin komawa gare su. Har ta juya za ta tafi sai na ce, a Ummi, ina kuma zaki? Sai ta juyo fuskar ta cike da hawaye ta ce, ni ma ban san inda zan dosa ba. Ban san lokacin da hawaye ya zubo daga idona ba sai na ce, gaskiya Ummi, ba zan iya barin ki ki tafi ba. Sai ta ce, a'a, ka rabu da ni kawai, domin kasancewa ta a tare da kai zai iya jefa ka cikin damuwa. Sai na share hawayen da ke fuskata na ce, Ummi, kamar yadda kika ɗauki alwashin faɗawa kowace irin wahala a dalilina, to ni ma a shirye nake da kowace irin wahalar da za ta hau kaina, saboda ni ma ina son, don haka ki daina tunanin wata rabuwa a tsakaninmu. A wannan lokacin ko gida ban shiga ba, sai na kai ta gidan wata yayata domin ta kwana. Washe gari da sassafe sai na je gare ta. Bayan ta yi breakfast sai na ce ta shirya domin na maida ta gida. Sai ta kalle ni a tsorace ta ce, gida kuma? Sai na yi murmushi na ce, Ummi, kar ki ji komai, na yi miki alƙawarin ba za mu taɓa rabuwa ba. Sai ta ce, amma baka tunanin abin da zai faru da kai idan iyayena suka yi ido biyu da kai a tare da ni? Sai na yi dariya na ce, Ummi, ina son ki sani duk tsanani yana tare da sauƙi, don haka zan iya yin komai a kanki ko da zan rasa raina, ko da zan rasa raina. Ko da na ga hawaye a idon Ummi sai na ce, haba Ummi, dan Allah ki daina wannan kukan, saboda bana son kowa ya san halin da muke ciki. Nan take ta sa hannu ta share hawayen da ke fuskarta. Bayan ta kammala shirin ta sai muka ɗauki hanyar zuwa Kaduna. Mun shiga cikin garin Kaduna sai na fuskanci Ummi a tsorace take, duk jikinta babu kuzari, kamar wata mara lafiya. Sai na yi murmushi na ce, Ummi, ya na kin yi shiru kamar wadda aka aikowa da mutuwa? Sai ta ɗago kanta ta kalle ni fuskar ta cike da damuwa ta ce, Uzairu, dan Allah mu yi gaggawar fita daga garin nan, domin na ji a zuciyata wani abu zai iya sake faruwa da kai. Sai na ce, a'a Ummi, rashin komawarki gida shine babbar matsala a gare ni, domin iyayenki babu wanda za su zarga dalilin wannan guduwar taki face ni. Ko da na ga ƙwalla a idon ta sai na ce, haba Ummi, wai sai yaushe ne zaki daina zubar da hawaye daga idonki? Sai ta kalle ni ta yi murmushi sannan ta ce, sai lokacin da na mallake ka a matsayin mijina, sannan hawayena zai daina fitowa daga idona, domin na san kai kaɗai ne wanda zai bani kyakkyawar kulawa. Sai ni ma na yi murmushi na ce, haƙiƙa Ummi ke tawa ce, domin bana tunanin akwai wahalar da za ta iya Raba ni da ke. Sai ta ce, tabbas Uzairu, zuciyata ta yi na'am da kai, domin a yanzu ji nake yi kafi kowa a faɗin duniyar nan. Muna cikin tafiya sai na ga ta rungume hannayenta alamun tana jin sanyi. Sai na ce, Ummi, ko dai baki da lafiya ne? Saboda na kamar kina jin sanyi. Sai ta ce, ai tun daga lokacin da muka baro Kano na ji zazzaɓi yana neman kama ni, kuma gashi yanzu har kaina ya fara ciwo. Sai na ce, subhanallahi, amma Ummi, me yasa biki sanar da ni ba? Sai ta yi murmushi ta ce, to yayana, ka yi haƙuri. Sai na ce, to shikenan, amma ya kamata ki sha magani kafin mu ƙarasa gida ko? Sai ta ce, a'a, mu tafi kawai, domin neman magani a nan zai iya zama mana jidali.
A nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba, inda za mu kawo muku ci gaban littafin. A madadin Martaba FM mai yaɗa shirye-shiryen ta intanet, Umar Rabi'u Inuwa ke kula da shirin. Ni Firdausi Idris nake muku fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.